Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Though tribe and tongue may differ, in brotherhood we stand. Nigerians all and proud to serve our sovereign motherland. Our flag shall be a symbol that truth and justice reign. In peace or battle honored, and this we count as gain. To hand on to our children a banner without stain. O God of all creation, grant this our one request. Help us to build a nation where no man is.
Mu dan saurara, kuma akwai iyayenmu, malumanmu da suna sama nan gurin, an ba su wannan daraja da Allah a yi haƙuri a ɗan rage surutu. Ba zai yi mu hana gaba ɗaya ba, kuma dai yanzu ba bulala, wata tana tuna mun cewa na bulale. Ba yi haƙuri ba, muna godiya.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda muka sani, muna farin ciki da kasancewar mu a wannan guri wannan rana. Ba tare da ɓata lokaci ba, ko ba komai an sada zumunci, kuma an ga fuskokin da ba a daɗe aka daɗe ba a haɗu da juna ba. Na tabbata a nan wurin akwai waɗanda suka ɗauki dogon lokaci, dogon shekaru ba a haɗu da juna ba. Wasu ma suna maganar cewa tun da aka gama wannan makaranta. Za mu gabatar muku da malamanmu, sannan kuma za mu ba da dama kowanne daga ciki wanda ya samu halartar wannan wurin ya zo ya gabatar da kansa. Muna yi wa Allah godiya, Allah Maɗaukakin sarki. Za a ba da mic ne ya zaga, kowa ya gabatar da kansa da kuma ajin da ya gama. Ya zo ya buɗe mana taro da addu'a, kasantuwar cewa duk abin da za a yi yana da kyau mu fara buɗe taron da addu'a, addu'a na addinin Musulunci da kuma na addinin Kiristanci. Za mu buƙaci Ibrahim Yahaya J, wato Malaki, ya zo nan domin ya buɗe mana taro da addu'a kafin kowanne mu daga ciki ya tashi ya gabatar da kansa a gurguje.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا تفرغ لنا ذنوبنا وإسرافنا. Ya Allah, wannan zama da muka zo yi na haɗe zumunci, Allah Ubangiji ya ba mu ladan zumunci. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Ya Allah, yadda muka tafiya da rayuwarmu cikin nutsuwa da farin ciki da annashuwa, Allah ka ɗaura mana da rayuwarmu haka. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya. Malamanmu da suka ba mu haɗin kai, suka ba mu ƙwarin gwiwa, suke mana magana a waya, wani a saƙo. Mun gode, mun gode. Wannan gayya da muka musu, suka zo, muna godiya. Allah ya mai da su gida lafiya.
Shi ma ga shi nan ya zo, malam sai kuma bismillah. Sannan akwai principal ɗin wannan makaranta wanda ya samu wakilcin vice ɗinsa, shi ma za mu buƙaci ya tashi domin a masa. Sannan akwai Malam Usama Ibrahim, wanda ɗaya ne daga cikin malaman, shi ma za mu buƙaci ya tashi. Akwai Malam Muhammad Sani, shi ma za mu buƙaci ya tashi. Akwai babban head boy ɗinmu wanda yake gaba da mu kuma yayan mu Abdulaziz, shi ma za mu buƙaci ya tashi.
Old students and old classmates. This hour as forward is that guide every one of us. As we go to this
Sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban aji, wani aji na gama ne? B ne ko C ko E?
Salamu alaikum, sunana Kanadi Sule, SS3
Sannan ina muku albishir na kasancewa ɗaya daga cikin malamar a wannan wuri, ita ma wadda yanzu ta samu damar ƙarasowa, Mrs. Walter. Suna buƙatar ɗan ji wani jawabi da zai ɗan jinjarin ɗin kafin kuma a ci gaba da tattaunawa, kuma a ci gaba da sada zumunci a wannan rana wanda muka ware ta a cikin shekara, muka ce za mu zo mu yi murnar gama wannan makaranta da muka yi a tsawon shekaru 20 yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ban san ya za a yi na nuna ko na misalta farin ciki na ba a duk lokacin da Allah ya bani iko na sake tsayawa a gaban dattawan mutane wanda tun muna yara Allah ya haɗa. Wasu mu kakanni ne already, wasu mu iyaye ne, mafi yawancin mu iyaye ne. Abun da ba so ba, ba daɗin faɗa, wasu kuma Allah ya ɗauke su.
Ya kawo sunan shi, akwai JAMB ready, in Allah ya yarda za a mallake su guda biyu an bayar. Ɗaya daga cikin wani kenan shi ne Sa'adu Gidado. Wannan uzuri ya same shi ya fita. Muna addu'a kuma wannan uzuri da ya kai shi na rashin lafiya ne, Allah ya ba su lafiya. Shi ne.
Lokaci ya ja, kasantuwar ko da minti 30 muka samu, muka gana da juna, muka kuma ba wa junan mu shawarwari. Alhamdulillah, mun ji daɗi da abin da Sa'adu Gidado ya gaya mana, kuma da wannan tagomashi da ya kawo.
Asali ya kamata a ce 05 za su ɗan yi copy wasu abubuwa daga 04. Ina ga na faɗi wannan magana somewhere last 2 years. Idan akwai abin da kake wanda ba daidai ba ne, and for one reason or the other ka samu na baya da kai, ko da ɗa ne ko ƙani na ko da, if it's on the right track, there is nothing wrong with copying what. And in order not to prolong my talk.
Assalamu alaikum. To, jawabai dai sun riga da sun gabata kala daban-daban, mun samu darussa kala daban-daban. Duk bayanan da aka yi, kowa ya ji kuma an san tabbas abin haka yake. So, ni nawa a nan zan ƙara ba ku shawari ne da kuma fatan alheri.
Da ba zan manta da ita ba, kasancewa last 2 years ban samu na zo ba, so wataƙila wasu sun haɗu da juna, amma ni sai yau na haɗu da dama daga cikin su. So ina mai marabtar ku, ina kuma murnar wannan saduwa da aka yi.
Gidanmu Usman Buba, wanda ya so ya zo shi, komai sai Allah ya yi. Yanzu haka ya tafi, wani babban dalili ne ya hana shi zuwa, wanda ya sa ni da safe a gurguje ni ma na taso na zo. To da farko ya ce a yaba wannan step ɗin na 2005, a musu addu'a.
Musamman ga wannan 'yan class of 2005. A gaskiya na yi matuƙar farin ciki bisa ga wannan gayyata da aka mana. An tuna da mu, an kuma yi considering ɗinmu. Ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka da alheri.
Na bar makarantar nan 2006, na tafi science school, na faɗa na ina ne, ba na son dogon lissafi. To amma gaskiya ba waɗanda suke ba martaba na musamman kamar waɗannan. Sun kira mu a waya, har ofis ɗina sun tura wakilai, sun je sun same ni, mun zauna da su. Gaskiya na yi farin ciki wannan ƙwarai da gaske.
Kuna jina daga can ne? Jamila? Haruna Idris? Juma, kana jina? Kwanta min, kina jina? Abayo? Assalamu alaikum. Malaman da suka yi magana dukan su nan sun gaya muku wasu abubuwa kusan daban-daban. Ok, saboda kar mu ɓata time, bari in ɗauke ku ta wani gefen da ba a faɗa ba. A wannan zamani, the most important thing da za ku fara yi yanzu shine ku dinga duba available opportunities, musamman a layin siyasa. Yanzu za mu yi maganar cikin gida ne. Na ce muna maganar cikin gida ne. A ɗauki opportunity layin siyasa.
In ɗaya ya shiga, in Kana Baro ko Mustapha Bajiri ya shiga, sai Ibrahim Ajiya, sai Tanimu. Haka za ku dinga yi Haruna Idris. In ɗaya ya samu, misali yanzu kamar Mustapha yana ɗan majalisa, ya kamata duk abun da do yana yi ma su mai gari ma sai in bayan ku kenan ko 2006 ko 2007 ƙasa da ku. Ku yi ƙoƙari daga unguwannin ku ku fara shiga siyasa. Kuna kasuwanci, kuna aikin gwamnati, kuna kasuwa. Ina UZ? Kar ka bar maganan kasuwa, ana kasuwa kuma ana ok. Wannan side din kenan. Second side din sun tuna muku maganar haɗin kai ko? Ai haɗin kan ne ya kawo ku nan yanzu. To in kuna so ku more haɗin kan, kuna ba da update ɗin abun da ya shafe ku a WhatsApp group, musamman personal issues. Bari in ba ku misali da ku kanku yanzu. Mun samu wani case na human rights abuse, ana so a kai case ɗin kotu. Mun muna so mu intervene. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Ga rijistaran kotu a shi a cikin ku, ga ita a baya gani na gani shi. Mun je kotu za mu yi magana case ɗin, sai na ga shi ne. A ce yalla bai, abin da za mu yana faɗa min daga waje, yalla bai, ku je ku ga rijistara kawai. Na ce mu je, irin cikin haushi na ce mu je. Ina zuwa ko sai ce malam, na ce a rijistara.
My fellow students, good morning. How are you? I'm very proud to be among you today. If there's any person that is so excited, I'm the one today.
Na yan uwana, abokanai na, abin da zan faɗa, zan yi ɗan sharhi akan abin da Edwin ya faɗa da kuma abin da malami na ya faɗa, Malam Usama.
Kuma Ubangijin Allah ya sa ma rayuwar mu albarka ga baki ɗaya. Kuma shi zumuncin nan idan aka dage shi, ba a nan kaɗai ake yin shi ba, har a can ma ana yi. Gaskiya. Kuma mu yi haƙuri, kar wani ya ga wani yana da shi, wani ba da shi, ka ce ba za ka kula mutum ba, ba haka ake rayuwa ba. Dan saboda muna da wannan problem, sai ka gamu da mutum, especially ma mazan nan, suna tsoron su maka magana, ko kuma ka gamu da 'yar uwarka mace wata ta manta sunanka, so to ko sannu ka ce ɗan uwanka dai zai gane wannan kamar dai mun yi makaranta.
Muna ba wa makaranta haƙuri, ba mu samu yanayi bai sa mun sayi komai ba, amma a cikin gaba ɗaya da abubuwan da muka bayar, mun ɗan samu wani abu da ba yawa, za mu ba wa malumanmu na muna godiya. Ba da yawa ba ne, kaɗan ne kawai na sannu da zuwa ne. Muna fatan Allah ya mana hali da za mu gina gida mu ce malam wannan gidan mun baka.
Mun ji daɗi kamar yadda ake cewa dukkan mu ɗaya ne, kuma kowane matsayin mutum a matsayin mu, dukkan mu kamar ɗaya, saboda wani bai sani ba, wani kuma ya sani. Akwai wani yana da daman ka taimake shi. To in baka fito ka faɗi matsalar taka ba, ko da a group ne ba a sani ba. Da Allah a dinga fitowa group ɗin, mutum ya faɗi. Moses, Allah ya tashi mana zuwa.
Bari ya zama da taimako a tsakanin mu. Mun yi roƙo da godiya albarkacin sunan Yesu, shine kaɗai mai.
Amin. Amin.
اللهم انفعنا أبواب فأغلقنا أبواب الجحيم.
Amin.
انفعنا أبواب فأغلقنا أبواب الجحيم.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.
So mu masu ladabi.
Eh to ba sai ka kawo ajiye an gama. Kawo ajiye.
Ai wannan ne ya kira ni Shaibu.
Shi yanzu wannan abun wai dan
Bai ma.